Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau wato a bidiyon ne ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu magana akan ADS uku na Propeller ADS wanda ya kamata wato ka sa a cikin website ɗinka. Akan su kai tsaye za mu magana kenan. Kada ka manta kana tare da mu daga channel ɗin 3DMHD. In kai baƙo da wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kana damar da aka shiri wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. Barka da zuwa cikin bidiyon namu. Wato kashi na farko, ko na ce wato ADS na farko, ya kasance a baya in zaka tuna na taɓa faɗa maka wato matsalar ADS kenan. Wato a bidiyon mu na Propeller ADS kashi na 8 kenan, na faɗa maka matsalar multitag Propeller ADS kenan. To yanzu kai tsaye wato na kama shi zaka fixing ɗin wannan, ma'ana wato wani ADS ɗin wanda yake daidai da multitag ADS kenan. Ya kasance wato sunan wannan ADS ɗin wato push notification pop under ke. Wato push notification ya kasance a symbol ɗin da ka gani akan screen ɗinmu guda ɗaya ne single, amma notification ɗin guda ɗaya ne single, amma kuma a zahirance biyu ne suke fitowa madadin guda ɗaya. In ka saka shi a cikin Blogger website kenan, haka zai fito maka a saman wato Blogger website ɗinka, kamar yacce wato multitag ADS yake fitowa kenan. To kai tsaye bari mu je wato zuwa na biyu kenan, wato interstitial. Interstitial ADS ya kasance ADS ne wanda an kalli screen ɗin za ga wato iya part ɗin da yake fitowa, ma'ana yana cika kan screen ɗin wato website ɗinka kenan. Da akwai inda ake sa cancel, sai ka danna, wato kuma hakan yakan ja ra'ayin wato mai ziyarar website ɗinka domin ya taɓa wato wannan interstitial ADS ɗin kenan. Kai tsaye mu je wato na uku. Wato na uku ya kasance shine Vignette ADS. Vignette ADS ya kasance shi ma ADS ne, in ka kalli screen ɗin za ga yana kamanceceniya da interstitial ADS, amma shi sai dai bai kai girman interstitial ba. Wato short ne yake fitowa ɗan ƙarami akan screen ɗin mu. Za ga inda aka suka ɗan shata ma akan screen ɗin mu kenan. Za ga wato ɗan space ɗin ne yake cikawa kacal. Wato in ya fito akan wannan space ɗin, za ga majority shi abin da yake saka continue ko kuma kaga close. Baya da alamar cancel a jiki, ko za ga ya sa continue ko kuma close. To idan abin ya burge wato maziyarcin wannan website ɗin ka, zai danna continue domin ya je ya ga wato me aka tallata masa kenan. Wannan su ne ADS guda uku kenan na Propeller ADS wanda mutum ya kamata ya sa a website ɗin shi, saboda sun fi kowanne sauƙin sha'ani da kuma sauƙin aiki kenan. Kai tsaye wato wannan shine ƙarshen bidiyon namu wato na aka wannan. Amma before mu rufe bidiyon namu, da akwai sanarwa ta musamman a gare ku wato ma'abota website kenan. Wato kai tsaye da akwai dama ta musamman a gare ku wanda na ƙirƙiri sabon website, wato 3mhdaily.blogspot.com kenan. Aka iya ziyarta adireshin website ɗin domin ka ga yanayin shi. Wato na shi a bisa tsarin idan kana da website za ka iya tuntuɓa ta wato gurin share ɗin nan da gani guda uku na wato wannan website ɗin, ma'ana da akwai WhatsApp, da akwai YouTube, da akwai kuma Telegram, da akwai Facebook kenan. Duka aka iya tuntuɓa ta wannan adireshi uku da yake jikin website ɗin domin na tallata website ɗinka. Kawai abin da nake buƙata suna website da wato bayani akan shi, aƙalla kalmomi guda 200 su kaɗai nake buƙata domin na ƙirƙirar ma poster a cikin website ɗina, ni zan ma branding. Mun gode.